Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Matar Sarki kashi na 11, wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Nishadi TV Channel. Kada ku manta da ci gaba da tana mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Da sauri ya tusa layar a cikin wata 'yar katifa 'yar ƙofa a cikin kujerar kafin ya maida 'yar katifar da ke sama ya rufe. Ya maida komai a mazaunin shi tamkar ba a taɓa kujerar ba, ya koma ya zauna yana muzurai tamkar zai ci babu. Sannan hankali fadawan suka soma shigowa suna yin gaisuwa gare shi kafin mai gari ya iso, ma'ana sarki. A can ba jima ba sarkin fada da sarkin gida suka soma yin kirari, wanda ya nuna sarkin ya fito zuwa fada. Gaban waziri Zayyani ya soma harbawa tamkar wanda ya ga tashin hankali, burin shi bai wuce sarkin ya yi mutuwar farar ɗaya ba, don haka yake ɗan jin abin da zai je ya dawo. Gyara kintsi da kyau, gyara kintsi dai, hattara ƙasa hattara sama, bisannu a ƙasa a tare suka ɗaga hannaye tare da sakin manyan rigunan su suka kare zaman da sarki zai yi don kar a ga zaman shi. Zaman ka lafiya mai martaba mai nasara, a zauna lafiya sarki limamin sarakuna. Gaban waziri Zayyana ya ci gaba da harbawa yana ta Allah Allah ya ga abin da zai faru. Fadawan suka zube suna kwasar gaisuwa yayin da waziri ya tsira wa sarki ido. A rikice tashi gaisuwar ya dawo ya zauna yana jiran tsammani. Aka soma zaman fada inda sarki ya fara haɗa zufa mai tsanani saboda abin da yake ji a jikin shi. Waziri yana ankare da shi idan ya soma jin tamkar buƙatar shi ta biya ta gama, daɗi ya cika shi. Ba rufe minti 30 da zaman sarki ba aka ga ya soma fita ya cin shi har yana shirin zubewa a ƙasa. Da sauri sarkin fada ya soma ambatan Allah, da sauri manyan fada suka kawo ɗauki zuwa gida da sarki Abdulrahman. Waziri Zayyanu shine sahun gaba yana ta baza babbar riga cikin tashin hankali kamar wani mutumin arziki. Da sauri jakadiya ta san rashin sarki da Kilishi da Falmata da kuma Alawiya. Da sauri matan sarki ka bayyana cikin tashin hankali abin tausayi a cikin lokaci ɗaya ya fita ya ce shi har bai san wanda ke kan shi ba. Sarkin fada ya dubi waziri Zayyanu ya ce, ranka shi daɗe, me zai hana kira likita ya duba shi? Waziri ya ce iya haka za a yi, ya ɗauko waya ya kira likita. Minti 5 sai ga likita ya bayyana, a take ya soma duba mai martaba wanda bai san wanda ke kan shi ba, sai dai duk binciken likita nan bai ga komai ba, abu da ya ɗaure mishi kai matuƙa. Ya dubi waziri ya ce, ranka ya daɗe, iya bincike na ban ga komai ba, amma abin da ya fa ɗauke shi a kai shi asibitin Saudiya, ina ga a can ba za su rasa gano bakin zaren ba don ba alfahari ba, tunda ni na kasa gano abin da ke damun shi to zai yi wuya wani likita a nan dai ya iya ganowa, amma a can komai zai tafi daidai. Ya dubi waziri ya ce. Ta dubi waziri ta ce, ni ko ina ganin mai zai hana a dakata a fita da shi ai mishi magani daga Alkur'ani. Ta tare numfashinta. To ke awa da zaki nuna cewa ko za ki nuna da cewa ko mafita ba a zo kanki ba tukuna, abin na isassu ne masu faɗa a ji. Ni ma dai ban ga dacewar a yakan ba a je can Saudiya ɗin, cewar waziri Zayyanu. Kilishi ma ta magantu. Ni ma fa ina ganin a nemi waraka daga Alƙur'ani don shi ne haƙƙun gaskiya Alawiya, domin ko babu wata waraka bayan ta Alƙur'ani. Ya ki fahimce ni, kin fahimce ni kenan. To yaya yaushe za a yaka? Maɗaukaki ke ba da shawara ba kaskantacce ba. Da ce ke ce kika fara kawo wannan shawarar to zan aminta, amma yanzu ban karɓa ba.
Waziri Zayyanu ma ya ce bai karɓa ba saboda shi ya san idan har aka nufi Alƙur'anin to ba shakka sarki zai tashi, to shi kuma ba haka yake so ba, mutuwar shi ya fi buƙata, don haka ya dage akan su fita wajen kawai, da haka aka ajiye magana. Washe gari aka fita da mai martaba zuwa Saudiya bisa jagorancin waziri da wasu hakimai na kusa da sarki, ma'ana 'yan uwa. Daga ciki ma akwai masu irin burin da waziri Zayyana yake da shi na sarkin ya mutu su ma su hau gadon sarauta. A can Saudiya kuwa, a asibitin na Saudiyar ma bata sauya zani ba, domin ko har tsayin kwana 3 sarki bai san wanda ke kan shi ba. Su ma sun yi iyakar iyawarsu, amma babu abin da suka fuskanta na daga cutar sarki. Da haka waziri ya buƙaci su dawo gida a bar shi ya ida mutuwa. Suka dawo gida, dama don kar ya ce a bar shi a gida a yi na gargajiya su gano wani abu daga gare shi. To amma ai yanzu an zo makwarar zance. Suka dawo gida babu wani ci gaba sai ma wahala da mai martaba yake yi. Kilishi ta ce to ai yanzu sai a jarraba yin na gida. Amma dai Alƙur'ani ai shi ne warakar duka wace cuta. Alawiya ta ce ni ma shi na gani. Waziri da ya kafe akan ayi haƙuri a ga abin da Allah zai yi. Kilishi bata sake bi ta kan waziri ba duk da bata fahimci komai daga gare shi ba. Ta kira wayar magajin gari ta sanar da shi abin da take so. Ba ɓata lokaci ba aka soma. Aka soma magani da ayoyin Allah ba tare da sanin waziri Zayyana ba. A duk lokacin da zai zo an gama yin komai, ayoyin Alƙur'ani da ayatul shifa sun yi tasiri sosai da kuma yarjewar mai duka, wato Allah maɗaukakin sarki. Kwana 3 rak sai ga sauƙi daga Allah, har za a tashi zaune a kuma yi magana. Ba ƙaramar kiɗima ba ya yi lokacin da ya ido huɗu da mai martaba zaune a kan tuntu yana haɗiyar ruwan ti wanda aka yi da ganyen magarya da rubutun ayoyin Allah. Wutar shi ta ɗauke matuƙa gaya, bai yi farin ciki ba, bai yi murna ba, bai yi zato ba, da ƙyar ya samu ya gayyato nutsuwa da wani murmushi akan fuskar shi wanda a zahiri bai kai yaƙi ba ma. Masha Allah, sarki ya samu, Allah ya ƙara maka lafiya da tsayin kwana. Wannan fa shi ne Musa a baki, Fir'auna a zuci. Mai martaba ya murmushi, na gode waziri, kuma ta ɗawainiya Allah ya saka. Ai na auna arziki ban taɓa jin ciwo irin wannan ba. Allah na gode maka da ka bani lafiya. Lallai Allah kai ne Allah. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Cikin rawar murya waziri ya amsa da amin. A gurguje ya yi sallama da sarki ya bar gidan sarautar. Sai dai ya rasa inda mafitar shi take. Me abin yi a yanzu? Ta doso gidan cikin faduwar gaba saboda bata san wace irin mace za ta riska ba, amma da yake ta san ta kan duniya sai ta basar, dama ta tuno sunan da take amsawa na Kwalba uwar shari. Ko kin fashe da sauran shari, sai ta yi murmushi har ta kawo ƙofar gidan, sai kuma ta so waye alamar ba gaskiya. Da dai ta gane babu wanda ya damu da ita sai ta danna kanta cikin gidan. Ta yi sallama tamkar wata mutuniyar kirki, ta amsa sallamar tare da fitowa daga ɗaki. Ganin Kwalba ya sa ta yi mata sannu da zuwa. Kwalba ta ce la ni ko ai kamar na san fuskar nan ko? Sadiya ta ce ni ma dai kallon sanin nike miki, amma dai zauna. Ta bata tabarma ta shimfiɗa, ta ɗebo mata ruwa a randa ta kawo mata, ta karɓa ta ɗan kurɓa. Duk da a kyamace take ganin gidan, sai dai fa ita da kanta ta yaba da tsarin Sadiya. Ashe gaske ƙuda yana ci. Sadiya ta dube ta cikin shigar babbar atamfa mai daraja ta kamfanin Sufa. Ga wasu 'yan kunne da sarƙa na zinari, haka warwarayenta ma na zinari ne sai ƙara suke da ɗan da ta ɗan motsa. Haka jaka da takalmi masu tsada ne, sai ta ji ina ma ita ce ita ce. Kwalba ta ankare da ita sai ta ji daɗi domin ku za a iya kama ta da kuɗi tunda ta ga yaƙin nata ya ci har gashi tana bin suturarta da kallo. Na gode, sai dai wallahi ina ta yi miki kallon sani amma na gaza tunano inda na san ki. Kamar Sadiya kanwar Rahinatu Kabir ko? Ta ce sosai ni ce, ni ma na tuno ki.
Ƙawar Rahinatu ce a makaranta ko? Sosai kuwa ba ashe ƙawata ce. Wai na Rahinatu take a yanzu tunda muka gama makaranta ban sake ganin ta ba. Ta ce ahiya Rahinatu Allah ya yi mata rasuwa wajen haihuwa ta mutu ɗanta nan ya zama saurayi. Allah sarki Rahinatu to Allah ya cikanta da rahama. Ya sa ta huta. Amin ya Allah Sadiya ta amsa suka gaisa Kwalba ta ce wallahi ina tafiya ne sai na ji ina son ɗan zagaya ban ɗaki shine na shigo nan ashe gidan ƙanwata ne. Da sauri Sadiya ta ce to barin baki ruwa ta miƙo mata buta tare da yi mata nuni inda ban ɗakin yake. Kwalba uwar sharri wato kokin fashe akwai sauran sharri. Ta karɓi butar kamar ta shiga ban ɗakin. Minti 2 ta fito ta zauna suna ta labarin makarantar kwana wato boarding akan irin abubuwan da ake yi saboda a lokacin su Kwalba suna manyan siniyoyi da su Rahinatu yayar Sadiya a wannan lokacin su Sadiya ƙanana ne amma ta san su Kwalba sun yi mata ƙoƙari sosai don baccin su ba ƙaramar wahala za su sha ba. Amma da yake an ce mai uwa a bakin murhu wai ba zai ci tuwon shigaya ba ko ba zai kwana da yunwa ba. Don haka su Sadiya suka gama karatu ba ta sha irin bakar wuyan nan ba. Sun daɗe suna hira suna ta tuna baya har dai Kwalba ta tashi da shirin tafiya. Ta balla jaka ta ɗebo kuɗi ta ba wa Sadiya ta yi godiya sosai saboda har ga Allah ta ji daɗi tana jiya ba ta ɗora tukunya ba domin ta yi girki. Har bakin zaure Sadiya ta rakota suka yi bankwana ta da ciki tana ta mamakin kyautar kuɗin da Kwalba ta mata. Kowane irin miji ne mai kuɗi haka Kwalba ta aura kai kuma dai wani iri ne ta yi dace da gidan iko gidan hutu. Allah ya maishe mu irin a danshinki abin da a duhu. Murna falaranta Afra ta taso daga makaranta ta bata kuɗi ta siyo indomi mai sauƙin dahuwa ta dafa ta bata sauran kuma ta bawa Mahmud da yake ta tsallan zai ci taliya. Girki ta yi sosai shinkafa da wake da mai saboda ta san Abdullah na son wake da shinkafa. Da ya dawo ya ga abinci sai da ya tambaye ta ta murmushi ta ce kuɗi na samu daga sama. Saboda ya santa da ƙoƙarin 'yan dabaru irin na matan gida ya sa bai masa da son sanin yadda aka yi ba. Kuskuren farko kenan ya ci abinci ya koma bakin aikin shi. Ba ƙaramin bakin ciki ya yi ba da sarki ya warke ragal har ma ya koma al'amuran shi yanzu ya zai yi. Alkawari ne ya yi da zuciyar shi sai ya samu sarautar nan ko ta wani hali. Sai da aka tashi fada kafin ya dire a gaban malamin tsubbu. Waziri kwana da yawa kuwa an fara shirin wankan sarauta ne. Malamin ya faɗa yana son zolayar shi. Ya kota ya ce muna fata dai alƙafarta malam. To me bayani? Aiki fa yayi kyau malam sai dai ina ga yana da sauran kwana a gaba. Dan ciwon da ya kama shi tamkar zai mutu amma yanzu haka bai daɗe da koma cikin gidan shi ba. Ban sa abin da yake jira ba da ba zai kauce bani waje ba. Malam ya yi murmushi ya ce ka ji waziri kai yau aka gaya maka gadon sarauta wasa ne. Ai duk wanda ya haushi gadon sarauta ai ba wasa ba ne. Duk wanda ya haushi to sai dai tilasta sa ya bar shi amma ba dan ya so ba. To ni yanzu gafarta malam me abin yi ya ce. To a gaskiya ban san abin yi ba saboda na yi mamakin yadda ya tsallake siraɗin layar na saboda ƙarfin tasirinta. Abu ɗaya kai wanda ya ƙetarar da shi siraɗi shine ayoyin Allah. Tabbas suna karya duk wani tsafi da surkulle, don haka ina jin shi aka yi. Shi ma ne a gafarta malam, dan kamar na sani dan kamar na san na hana to ashe baya ba zani nai daga baya aka yi mishi kuma ga alama yana da kula sosai. Ka san idan mutum ya zamo mai kula da ibada to da wahala tasiri wahala sihiri ya yi tasiri a kan shi sosai. Waziri Zayyano ya soma gyaɗa kan shi tamkar kadangare to yanzu ne malam me abin yi? Malam ya ce to daga gare ni dai sai dai in ce gaskiya da sauƙi saboda wannan layar ita ce ƙarshen abu da zan iya yi maka amma dai akwai shawarar da nake ga ita ce mafita. Mai zai hana ka samu wata mace ka shirya mata abin da kake so ta yi maka in ya so tun da shi sarkin nan yana son haihuwa kuma yana da damar ƙara aure sai ka san yadda kai ka sa sarkin ya aure ta.
Idan ya aure ta sai ta yi maka abin da kake so cikin sauƙi ba tare da kun samu matsala ba. Ina fatan ka gane. Waziri ya ce, ban fahimta ba gafarta malam. Yanzu idan ya yi aure matar ta haihu, ai ga magaji, ni ba na kai kaina ga sarauta ba tunda ga mai waje ya zo. Ya ce, baka fahimce ni ba waziri. Abin da nake nufi a nan shine tun kafin ka sa sarki ya auren sai ya zamo ka gama tsarawa ita matan da za ka sa aura ɗin duk abin da kake so ya zamo dai ka sa aure ta ne saboda ta yi maka abin da kake so. Ta yin wa'anan samu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.